KGTV, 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 Kaurangwandu Television.
In continuation of project execution by the Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, today we are at Abdulsalami Way in Jega, where expansion of road, township road is being carried out, consuming millions of naira. Our correspondent who went around the town, people expressed satisfaction over the dualization and the ability to expand the road for easy access. Mohammed Sule Rambo, Kaura Television. Engineer Ahmad Nuri, if I'm not mistaken, Habib Engineering is a household name in terms of construction of infrastructure, particularly in Kebbi State and some other parts of the north. You beautified Birnin Kebbi Metropolis and other parts of the state. Just recently, His Excellency Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu also awarded another contract for another road, township road in Jega. What can you say about that?
Assalamu alaikum. First of all, I want to thank you for this interview and the opportunity to let me be on air with you and to just provide you with some information and with my appreciation to His Excellency, the state, Birnin Kebbi State Executive Governor, Dr. Nasiru Idris, Foreign Nasiru Idris. So I really am I'm very happy, and I appreciate his confidence to put it in us to get another award project from him for this year. And also I want to send my appreciation also to the entire Kebbi State government for this confidence they put it on us, for the quality work we did before, you see, in making the Birnin Kebbi to beautify it and to do a job since last year up till this today. Today we are still, alhamdulillah, we are working. We have got another project at Koko area. Between Koko to Zuru, there is a Mahuta to Marafa 25-kilometer road. We are doing it right now. And also now with the new award letter, you see, we have received it. Alhamdulillah, we thank Allah first, and we thank His Excellency secondly, and we thank all the Kebbi State government. They recommended us to have this new job. We have received the letter of award from His Excellency after we bid for it in October 30. And now you see we are in almost in the middle of this month. We are on the 14th of this November 2025. We have signed the contract agreement on the 3rd of November, and the Ministry of Work immediately, they did not delay with, you see, very good period. They have give us the payment for the advance for this project with the 40% payment. And Alhamdulillah, we thank Allah that immediately in the same day with the, you see, last Monday, during the flagging off, I promised His Excellency that I'm going to start the work immediately, which I did.
Now that you also spoke about Zuru Boko Road, how is the cooperation between the indigenes of that area and your company?
Yes, Alhamdulillah, you see, in general, we don't have any problem there. You see, indigenes, they're very polite and they are very helpful to the company. In fact, we didn't have any problem with them. And even if there is any issues coming up, you know, for that area, so immediately they came, they used to come to the company and to inform us that we have to be careful if there's something, you see. We don't know that, you see, everything in the future, this is only belong to God, to Allah. So, but we pray that nothing will happen, no any problem will happen with the assistance of the indigenous people, inshallah.
Now that you are back to Jega, how long will it take you to accomplish the mission of completing the township road in Jega? For how long?
You see that Jega Dualization road, Abdul Salam, I think the name is Abdul Salam Road, 1.5 kilometer. It was an existing road, is a very tight road, and you know that the area there's need to be wide and to be dualized. So Alhamdulillah, we have started demolishing around most of the road right now. Yes, we have done it so far. Maybe we reached yesterday to 1.3 kilometer and more. And I hope that today we complete the demolishing and we will start immediately, you see, the sorting away the rubbish material away from the site, and we will start also the clearance and the removing of the topsoil and the unsuitable material. And we start with the earthwork immediately. Within, I believe that three weeks we'll be ready to start working in the reinforcement concrete drainage and also in the island and the center of the on the road, inshallah.
How is the cooperation with the people of Jega and our company, Habib Engineering?
The cooperation, alhamdulillah, is fully. I met yesterday the district head of Jega, and he was very, very, you see, gentle person, gentleman, and he assured me that he will support our company 100%. Will, if there's any problem, then he is going to solve it. You know, the area there is very congested with people, children, so we have to be careful also to avoid any accidents. And inshallah, everything is okay. Also, the policemen there, I thank them very, very much that they are trying to assist us to avoid children to becoming near our machines. Alhamdulillah, everything till now is very good, and I hope that it will continue like this till the end of the project, inshallah.
When do you hope to finish the contract?
You see, the contract period for the completion is 12 months, dry month, 12 months. But inshallah, if everything is moving well with the community, with the, you see, payment, of course, that we don't have any delay of payments. So, alhamdulillah, inshallah, I assure that we'll be able to finish it before this period, inshallah.
Sir, do you have any other advice apart from what we have just discussed here? Do you want to tender another message? Do you want to send another message?
The message that I want to say it now, that's a part of, you see, to thank His Excellency,
The State Commissioner of Works.
Yes, the Kebbi State government, Executive Governor, and also I want to thank very much the Ministry of Work through Honorable the Commissioner of Ministry of Works and his entire staff, the PAMSEC, Director of Civil, and the whole engineers in the ministry, because really they are trying to push, you see, the work to go front and to solve all the problems. Alhamdulillah, they are very helpful. Okay, and at the same time they are, you see, controlling the quality of the work in general, because this is their own work. And Alhamdulillah, we have started this week, and I wish and I hope that we will put hands together to avoid any problem during our work there. Inshallah, everything is okay. And also I want to thank the community in Jega for, you see, the what I mean, the emotion that I feel it with them there. They are very happy that this job has been already commenced. You see, children, they are happy, people, they are happy, everyone, they are happy there. Just only I want to send notification that families, parents, they have to take care of their own children on that area, because it's very dangerous. You see, we don't pray for any accidents to be happen. The children is our future in this company, in this this life, this country. So we have to take care of our children to avoid any problem, any accident to happen to them. They must be in the schools, to go to the schools for their own education, because they are the hope of this country.
Engineer Ammar, I think we've come to the end of today's discussion. We hope you will do a very nice job, just like you've been doing in other parts of the state. Thank you very much for having us, and we shall come again when the need arises.
Thank you very much. I really appreciate your you see, comments in our company, and inshallah, I promise you, I promise all the people in Kebbi State that our company is still going front, inshallah.
Thank you very much, sir.
Thank you. Thank you.
Mai martaba Sarkin Kabin Jega, Allah ya taimake ka, mun kawo ziyara fadarka kamar yadda muka saba. Dalilin zuwan mu saboda an samu ci gaba a zamaninka sosai wanda bila adadi. Shekaran jiya mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi kaddamar da wata hanya nan wanda zai ci miliyoyin kuɗi domin amfanin mutanen ƙasarka. Me sarki zai ce dangane da wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah cikin iko ne ya sa mai girma gwamna ya zo ya yi flag off, ya tabbatar da fara aikin wannan titi za a yi ta wayan hanya wanda yake tun wata 3 da suka wuce an biya diyya kusan biliyan 1 da miliyan 500, kuma ya ce da ruwa sun ɗauke za a ci gaba da aiki. Sai gashi ya sa ranar Litinin ta wuce kuma an zo an ƙaddamar, kuma kun ga aiki yana tafiya sosai. To, na yi magana lokacin ƙaddamarwar sosai. Irin wannan aiki to sai jajirtacce. An sha da yawa wajen sau biyu ana biyan diyya ga wannan titin, amma fasa ta wuya. Amma Allah cikin iko nai ya ba da dama wannan lokaci namu kuma lokacin Kaura gashi aiki ya kankama. To ba ƙaramar abin nan taimako na Allah aka samu ba. Na farko dai wannan aiki zai ci kuɗi sosai, kusan biliyan 5 da wani abu, saboda ingancin aiki da za a yi, kuma da kamfanin da anka ba shi Habib Engineering, shi ya yi wancan aiki na wanda lokacin da aikin gari wani rami da ya cika wancan titi har aka zo ya zama kasuwar Malam Hamza. To, so saboda kuma shi ne anka ba wannan aiki, kuma kun ga yadda fara aiki yana tare da aiki. To gaskiya gwamnatin jihar duk abin da aka yi ta yi muna da irin wannan lokaci, kuma sha'anin lalurori sun yi yawa, amma duk da haka gwamna jajirce shi muna irin wannan aiki. To ya gwadi soyayya da ƙauna da ƙasar Jega gaba ɗaya da jama'ar ƙasar Jega. Ai ba magana su ba haɗin kai ba, haɗin kai ai shi an gama, godiya ya kamata su yi, kowa da kowa yi godiya, kuma muna godiya ƙwarai da gaske. Domin in ba iri ne ba ya jajirce hakan ga, ya za a yi shi irin wannan aiki shi da irin maƙudan kuɗi? To saboda kawai ba magana talaka su ba da goyon baya ba ne, a'a, magana dukkan jama'ar ƙasar Jega su yi godiya bisa ga wannan aiki da an kai. Yanzu wannan titi da ka gani, matsalolin da anka sha samu ba ƙanana ba. 'Yan kabu-kabu masu napep da sauransu duka, wanda aka karye ma ƙafa ba san iyakar ba, saboda cunkoso, kasuwar nan take komi da komi da sauransu. To yanzu in aka yi ta abin nan hanya wanda duk yana gehe, wannan gefe ba zai tsallako wannan gehe ba. So kaga an samu sauƙi, an buɗa, za a samu mutane suna wucewa bisa ga cunkoson da aka yi da matsalar da ake samu. Don shi wannan shi titin nan na tsakiya ɗin shi ne maraya garin nan. Kasuwa nan take, tasha nan take, komi nan shike. Balle kuma gidan uban kowa nan shike. So haka, so saboda haka wannan aiki ba ƙaramin aiki ba ne. Ba abin da za mu ce illa dai mu yi godiya ga Allah, mu yi godiya ga wannan gwamnati jiha. Magana da na yi na sake maimaita ta. Mutanenmu bakin gwargwado akwai kasuwanci, ana samun kuɗi, amma individual bai iya irin aiki wanda ake yi. Dole sai gwamnati. To kuma gwamnati sai wadda ta yarda ta kashe irin waɗannan maƙudan kuɗi ta zo ta yi irin wannan aiki. Ba ƙaramin abu da ba. To saboda haka dole mu yi godiya ga Allah.
Ranka ya daɗe, kyawun mutum ya yi abu a yaba mai. Wata hanya da za a bi a saka ma shi mai girma gwamnan jihar Kebbi shine ta yin rijista. A jira lokaci.
Ai magana a saka mai bata taso ba, bashi ya bi mu. Ya bi mu bashi. Dan abin da muke buƙata a yi muna. Ko wannan gida abin da muke so yi muna, ya yi muna. Sannan ga ayyukan da anka yi na makarantun ne da sauransu, da asibiti da menene da sauransu. Ayyuka da yawa an yi su. Firamare an yi ayyuka da su abin nan, ƙarƙashin SUBEB da sauransu, ayyuka da yawa suna da yawa a cikin wannan ƙasa ta local government. So idan aka tattara ayyukan da anka yi, to dole a ce bashi anka bi mu.
Ga mu tare da wani dattijo a cikin Garin Jega, Abdulsalami Road, inda ake ƙoƙarin faɗaɗa wannan hanya da wasu sauran kwalbatoci. Menene sunan baba?
Aliyu Isa.
Ya kaga aikin?
Aiki ya yi kyau gaskiya. Don duk abin da za a yi domin ci gaban gari da jama'a abu na wanda an mai kyau. Illa dai abin da an roƙonmu, Ubangiji Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya.
Ire-iren ka dattibai na da rawar da suke takawa domin ganin gwamna ya saurare ku a sake musu wasu ayyuka irin wannan. Ban sani ba ko kana da wannan ra'ayi?
To, muna da ra'ayin haka garan duk abin da za a yi na ci gaban jama'a yana da kyau. Kuma muna fatar Allah ya kaddara abin da za a yi ya zama alheri gare mu da sauran jama'a musulmi.
Menene kiranka ga mutanen gari?
To, Kwarai, ai kaga jama'a sun ba da haɗin kai, don kaga mu da an ka taho mun yanke bakin abin da an namu, mun bar abin da an ka ɗiba.
su ba da haɗin kai ko?
Abin da an fata mu dai Allah ya sa ya zama alheri gare mu gaba ɗaya. Kuma muna kyautata
Idan zaɓe ya zo?
Za mu yi bakin iya ƙoƙarin mu. Allah ya sa abin shi ne alheri gare mu.
To, alhamdulillah.
Abin da zan ce, mun ji daɗin wanga aiki domin cinkoson da a garin Jega, Allah ya kawo muna gwamnati mai dibawa da cincinta, ta yi muna aiki na mu samu sauƙin tahiya ƙasa da sama. Shi ya abin da a jawabi na ga wannan aiki.
Mene fata?
To, muna fatan Allah wanda an ka fara shi lahiya, Allah sa a ƙare lafiya.
Communities in the environment, Abdulsalam Way, express satisfaction. Malam.
Da farko dai sunana Abubakar Ibrahim, wanda aka fi sani da Shahu. A gaskiya Kaura muna godiya da irin wannan ci gaba da ya kawo mana cikin garinmu, wato garin jihar Kebbi, garin Jega. A gaskiya babu abin da za mu ce bancin muna godiya sosai da sosai, don saboda ba a taɓa samun gwamna ba wanda ya ƙoƙarin ya kawo mana express garin Jega wanda ya Kaura. Saboda haka Kaura muna godiya, kuma muna godiya sosai. Mu muna godiya, uwayenmu na godiya, kuma yan uwanmu na godiya a bisa wanga ci gaba da aka kawo mana na cikin garinmu.
Su ke jagorancin ainihin jefa ƙuri'a. Kana da katin zaɓe?
Eh, ina da katin zaɓe, insha Allah.
Wani kira kake ma abokanka?
To, ina kira ga yan uwana matasa, abokaina, uwayena, yara da manya, na zuwa 2027, insha Allah, insha Allah, Jega ma ta Kaura ta.
Sai
insha Allah.
To, ya gaskiya abin da zan haɗi, dan uwana ya haɗi, amma ina da ƙarin bayani. Gaskiya wannan titin muna godiya da shi, kuma mun ƙara gode ma Allah. Sannan in Allah ya so za mu ba da goyon baya wajen ganin an gina wanga titin. Za mu kwantar da hankalinmu, mu ga komi ya bayyana.
Irin yadda aikin ya gudana kenan a Abdulsalam Way da ke nan garin Jega. Listeners, that house it has been in Jega, Abdulsalam Way, Birnin Kebbi, where the state government is undertaking an important gigantic project for the benefit of people of that community. Muhammad Sule Rambo, Kaura Gwandu Television.
KGTV, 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 Kaurangwandu Television.